Akalla mutane 15 ne aka kashe a unguwar Gidan Hado da ke Gana Wuri a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Plateau, yayin da wasu kuma suka jikkata, wanda kuma yanzu haka suna karɓar magani a asibiti. Idan dai ba manta ba, shekarar da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka hargitsa bikin Kirsimeti a al'ummomin ƙananan hukumomin Mangu da Barkin Ladi da Bokkos na jihar. Domin daƙile sake faruwar lamarin, hukumomin tsaro a jihar sun yi ta ganawa da al'ummomi daban-daban domin tabbatar da gudanar da bukukuwan Kirsimeti cikin kwanciyar hankali a wannan shekara. Sai dai wasu 'yan bindiga sun bijirewa yunkurin, inda suka farwa al'ummar yankin, waɗanda mazauna yankin suka hada da 'yan kabilar Irigwe na ƙaramar hukumar Bassa ta jihar, lamarin da ya janyo asarar rayuka da kuma dukiyoyi. Ko da yake rundunar 'yan sandan jihar bata bayar da cikakken bayani kan lamarin ba, shugaban karamar hukumar Yom Sati Shuwa ya tabbatarwa jaridar Vanguard ta wayar tarho da faruwar lamarin, inda ya ce an kai harin ne a daren Lahadi. 'Yan bindiga sun ƙwace kayayyakin abinci da lemuka daga wajen wani mutumi da ke kan babura a al'ummar Gidan Abe a ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna. Wani shugaban al'umma a yankin ya tabbatar da faruwar al'amarin a jiya Litinin. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata kenan da misalin ƙarfe 5:23 na yamma, inda 'yan bindiga suka tare mutumin da ya sayi buhun shinkafa da lemuka domin bikin Kirsimeti aka tare a ƙauyen Gidan Abe. A cewar sa, 'yan fashin da ke kan babura sun ƙwace masa kayayyakin tare da yin awon gaba da kayan abincin ba tare da cutarwa ko yin garkuwa da mai kayan ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur bai tabbatar da faruwar lamarin ba ya zuwa lokacin hada wannan rahoto. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya buƙaci da samar da haɗin gwiwa domin daƙile matsalolin tsaro da ake fuskanta a wasu yankuna na ƙasar nan. Egbetokun ya bayyana hakan ne a garin Obona da ke ƙaramar hukumar Etsako ta tsakiya jihar Edo a lokacin ƙaddamar da ofishin 'yan sanda na zamani da ke cike da kayan aiki tare da miƙa motocin sintiri na 'yan sanda da babura guda huɗu ga rundunar ta jihar. Spetan, wanda mataimakin babban spetan 'yan sanda na shiya ya wakilta, AIG Arugwa Nwaziudo, ya ce haɗin kan al'umma ya zama wajibi wajen magance rashin tsaro da samar da zaman lafiya. A cewar sa, 'yan sanda ba za su iya kasancewa ko ina ba a lokaci guda, don haka ake buƙatar goyon bayan jama'a da haɗin kai. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi gargaɗi ga fitattun masu amfani da kafafen sada zumunta na zamani kan yadda suke rufe tituna a Kano lokacin ɗaukar bidiyo na raye-raye da waƙoƙi da sauran ayyuka. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda SP Abdullahi Kiyawa ya fitar ta rawaito kwamishinan 'yan sanda Salman Dogo Garba yana yin gargaɗin a ranar Litinin. Sanarwar ta yi nuni da cewa toshe hanyoyin mota da kuma kawo cikas ga zaman lafiyar al'umma babban laifi ne a ƙarƙashin dokoki, domin irin waɗannan ayyuka na iya haifar da haɗura da jikkata da kuma asarar dukiya. Ya kuma gargaɗi duk waɗanda abin ya shafa da su gaggauta daina ɗabi'ar, inda ya shawarci iyaye da su ja hankulan yaransu domin hana kamawa da hukunta waɗanda suka aikata laifin. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce gwamnatin sa ta ƙudiri aniyar rage mace-macen mata da ƙananan yara. Abba ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da kashi na biyu na makon lafiya ta mata da jarirai na shekarar 2024 a garin Kumbotso da ke karamar hukumar Kumbotso a ranar Litinin. Domin cimma wannan kuduri, mai magana da yawun Gwamna Abba Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce gwamnatin jihar Kano ta dawo da ayyukan rigakafi na yau da kullum da aka yi watsi da su tsawon lokaci. A cewar sa, gwamnan ya ba da umarnin dawo da waɗannan muhimman ayyukan cikin gaggawa tare da bayar da tabbacin samar da kuɗaɗe a kan kari ga duk wani aikin rigakafi a kowane mataki. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nanata cewa bai yi nadama ba game da cire tallafin man fetur. Yana mai cewa matakin ya zama dole domin tabbatar da makomar tattalin arzikin Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a daren Litinin yayin wata tattaunawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa kai tsaye, inda ya bayyana cewa tallafin na lalata albarkatun ƙasa da kuma kawo cikas ga zuba jari a nan gaba. Shugaban ya kuma bayar da hujjar matakin da ya ɗauka na neman karɓar bashin sama da naira triliyan 13 domin aiwatar da kasafin sama da naira miliyan 48 na shekarar 2000 Wato biliyan 48 kenan na shekarar 2025 da ya gabatar a gaban majalisar dokokin ƙasar nan, inda ya ce karɓar bashi ba laifi ba ne. A cewarsa akwai giɓin ababen more rayuwa da dama a faɗin Najeriya, domin haka za a faɗaɗa rancen zuwa manyan ayyuka. Mukaddashin Controller Janar na hukumar kula da gidajen gyaran hali na ƙasa Sylvester Ndidi ya sha alwashin ɓullo da sabbin dabaru domin magance ƙalubalen da ake fama da shi na cunkoso a gidajen gyaran hali a faɗin ƙasar nan. Sylvester ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da shugabannin gudanarwa a shalkwatar hukumar da ke Abuja, inda ya jaddada muhimmancin haɗa kai da gaskiya da samar da sabbin fasahohi wajen tunkarar ƙalubale iri-iri da hukumar ke fuskanta. A nasa a yayin da yake jawabi, ya bayyana cewa manufar ita ce a mayar da hukumar mai inganci wadda za ta ba da fifiko ga harkokin tsaro tare da gyara da dai sauransu, yana mai cewa ba za a iya cimma hakan ba sai ta hanyar haɗin gwiwa da riƙon amana da kuma sadaukar da kai daga ɓangaren masu ruwa da tsaki. Ya kuma yi kira ga dukkan jami'an da su ci gaba da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu tare da ba su tabbacin goyon bayansa wajen samar da ingantaccen tsarin gyara. To wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC ke zargin jam'iyyar PDP da sanya siyasa akan mace-macen da aka fuskanta a Abuja da Anambra da kuma Oyo a sanadiyar kokawar karɓar taimakon abinci. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin Abuja, sakataren yada labarai na jam'iyyar APC Felix Morka ya yi Allah wadai da abin da PDP ta yi, inda ya bayyana hakan da rashin sanin ya kamata da kuma raini. Moka ya soki jam'iyyar adawa da yin amfani da bakin wato da yin amfani da bakin cikin da ƙasa ke ciki kan turmatsatsin da aka samu wajen ƙaddamar da zazzafar suka irin ta siyasa akan gwamnatin shugaba Bola Tinubu a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ya yi nuni da cewa ibtila'in wato ibtila'o'in kenan sun haɗa da sun fada kan 'yan Najeriya da ke cikin alhini da kuma tunani, tare da mayar da hankali ga baki ɗaya kan yadda za a iya kauce faruwar al'amuran ta hanyar ingantaccen shiri da kuma tsari. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12:08 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chad, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An samu fashewa a wata masana'anta a yankin arewa maso yammacin ƙasar Turkiyya wanda ya yi sanadiyar halaka mutane 12 tare da jikkata mutane huɗu a cewar jami'ai. Fashewar ta auku ne a ma'aikatar da ke ƙauyen Kavalki a gundumar Balikesir. A cewar rahotannin baya, ma'aikata 12 sun mutu yayin da aka tafi da huɗu asibiti ɗauke da raunuka a sakamakon fashewar. A rahoton kafafen yada labarai na ƙasar sun nuna gilasai wato gilasai kenan da suka fashe a wajen masana'antar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo ya sanya hannu akan kasafin kuɗin jihar na shekarar 2025. Kasafin na naira biliyan 606 an gabatar da shi ne domin samar da ci gaba a muhimman bangarori na jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamnan Christian Aburime shine ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Talata. A cewar gwamnan, kasafin kuɗin na shekarar 2025 ya ba da fifiko ga ɓangarorin da suka haɗar da ilimi da lafiya da samar da tsaro ga al'ummar jihar, wanda ya daidai da muradan gwamnatin na tabbatar da samar da ci gaba mai ɗorewa. Kazalika, majalisar dokokin jihar Plateau a zamanta ta amince da naira biliyan 529.4 a matsayin kudar wato kasafin kuɗin shekarar 2025 na jihar, wanda ya haura adadin da aka da gwamna Caleb Mutfwang ya gabatar na da sama da naira miliyan 500.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horaswan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Ruben Amorim ya nuna shakku kan zaɓin waɗanda ke da kusanci da ɗan wasan gaba Marcus Rashford suka yi, wanda lokacin sa Old Trafford zai zo ƙarshe. Ɗan wasan na Ingila mai shekara 27 bai buga wasa ba sau uku a jere a ranar Lahadi, yayin da United ta yi rashin nasara a hannun Bournemouth da ci 3-0. Kwanaki biyu kafin Spurs ta yi rashin nasara, Rashford yayin wata hira ya ce a shirye yake domin fuskantar sabon ƙalubale da matakai na gaba. Da ke mayar da martani a ranar Litinin.
Amorim ya yi tambaya game da zaɓin kalmomin Rashford, yana mai cewa watakila ba shine ra'ayin farko na 'yan wasan na ɗan wasan ba, kamar da yadda ya bayyana goyon bayansa ga Rashford wanda ke ƙarƙashin kwantaragi har zuwa shekarar 2028, kuma ya bayyana sha'awar cewa ɗan wasan ya kamata ɗan wasan ya ci gaba da zama a United ɗin.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 24 ga watan Disamba na shekarar 2019, 'yan ta'addan Boko Haram suka kashe mutane shida tare da yin garkuwa da mutumin wato mutum uku kenan a garin Chibok da ke jihar Borno. Haka kuma a rana irin ta yau 24 ga watan Disamba na shekarar 2019, soja ɗaya da 'yan bindiga uku suka mutu a wani hari da aka kai gidan tsohon shugaban ƙasa Jonathan a jihar Bayelsa. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanan su. An ji cewa wasu 'yan ta'adda sun ƙwace wasu kayayyakin abinci da lemuka daga hannun wani mutumi da ke kan babura daidai lokacin da 'yan bindiga suka kashe mutane 15 a jihar Plateau. Babban sifetin 'yan sanda ya buƙaci samun haɗin gwiwa daga al'umma domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa ta shirya samar da sabbin tsare-tsare domin kawo ƙarshen matsalolin cunkoso a gidajen gyaran hali. A ƙetare kuwa, an ji cewa mutane 12 ne suka mutu a sanadiyar wata fashewa da aka samu a wata ma'aikata a ƙasar Turkiyya. Karin maganar mu a yau Talata cewa yake rabar rago da arziki mutuwar zuciya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Radio, sai Victor Christopher da ya tattara labaran tsab kamar yadda aka ji su. Fatima ta sada na da ku, ni Khadija Nasir na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio.